Muna kwance tana ta in yi haƙuri na ƙi kawai da yake ta san lagona kawai sai ta fara yi min sumbata a wuyana, tana shafa ƙirjina, ta kama kan nonona tana murtsaka min su da hannu, tana min irin shagwaɓan nan nasu na mata a daidai kunne na, ta kawo bakinta tana "Haba, ka yi haƙuri mana sweetie na, yi haƙuri, yi haƙuri." Ni kuma na basar can da ta ci gaba da sarrafa ni tana matsatsaka min kan nono, ta ga ban haƙuran ba. Kawai sai ta zura hannunta cikin wandona ta kamo burata ta fara murza min ita da wani salo na daban. Tana murza min kan burana, ɗaya hannunta kuma yana murza kan nonona. Sannan tana min sumbata a kunne na tana wasa da harshenta. Duk wannan yanayin fa ina kwance ne tana kwance a kaina. Ta cire kayan jikinta gaba ɗaya sai goga min luƙa-luƙan nonon da take a ƙirjina tana goga min su. Can daɗi ya fara ratsa ni fa. Na ji kai yarinyar nan fa kar in ƙi haƙura wallahi, yadda sha'awar nan tawa ta motsa in zo ina so in ɗan soke mata durin nan nata da burana amma ta ƙi. Sai ni ma na fara shafa ta a hankali, ina shafa tsakiyar bayan ta zuwa wurin ɗuwaiwukanta. Ina shafawa, ina shafawa, can na samu na soka mata yatsuna guda biyu a cikin ramin durin nata. Tana ganin na fara sarrafa ta ta san cewa na haƙura. Kawai ta ware ƙafafunta, durin nata ya ƙara faɗi. Na ci gaba da soka mata. Maimakon ta ci gaba da sarrafa ni kamar yadda take da farko, kawai sai ta sake min jikinta. Ta wani ɓangare ƙirjinta ta turo min su. Ina ganin tula-tula na nonon nan sai na manta ai ta ma yi min wani laifi. Kawai na kamo nonon nan na sa su a bakina sai tsotson su nake yi. Ita kuma tana wani mummurɗa jikinta tana irin kisisina nan nasu na mata kamar wata macijiya. Can da na tabbatar da cewa durin nata ya buɗe ya jiƙa sosai, kuma yadda nake tsotson nonon nata ina murza su ita ma daɗi ya ratsa su. Ai kawai na kamo kan kaciya na daidai saitin ƙofan durinta na soka. Da kanta take min gwatso yayin da ni nake kwance a ƙasa, ita kuma tana gwatsa hannuwana riƙe da nonuwanta ina murza su ina matsa su ina murɗe mata daidai kan nonon nan. Mun daɗe a haka tana min gwatso, can ko da ta kawo ruwan da yake cikin durin nata ya zubo gaba ɗaya a kan 'ya'yan maraina na, ya zuba a kan marattawa ta wani kwanta. Na juya ta ƙasa yayin da na dawo samanta. Na ci gaba da buga mata gwatso, soka mata buran nake ina buga mata gwatso, ina buga mata gwatso, ina buga mata gwatso. Can ta ƙara kawowa a karo na biyu. Ban tsaya ba, da na ƙara ƙarfin gwatson da nake mata, ina ƙara matsa mata kan nonon. Can sai ta fara irin kukan nan na daɗi ta ce "Ka tsaya in huta, yaya ka tsaya in huta." Ina saboda a lokacin ne ma na fara jin ruwan daɗin sun kamo hanya za su kawo, za su zo in kawo. Ai ko da ƙarfi nake buga mata gwatso tana kuka irin kukan nan na daɗi. Haka na dinga buga mata tana yaya yaya tun tana iya faɗan yaya har ta kasa faɗa. In ta buɗe baki ba ta iya ƙarasa abin da take faɗa. Ni kuma ina gwatso can sai ka ji zurr. Ai ko na kawo. Da na yi niyyar in zare amma ina saboda karan zuwan wannan daɗin da ya yi min. Domin dama na fi sati ban ci ba. Na kasa zarewa a ciki na zuba mata. Na kwanta a kanta sai nishi nake yi saboda tsabar daɗi na ce kai. Wai da na cuci kaina lokacin da na biye ma zuciya ta zuga ni na ƙi haƙura, yanzu ba gashi na ci na ji daɗi ba kuma hankali na kwance ta rungume ni muka kwanta a haka. Sannan na jawo bargo na rufe mu saboda yanzu lokacin sanyi ne.